A ranar Litinin ɗin nan Majalisar Dattawa tana ganawa da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa da ita da Majalisar Wakilai. An ce sun garkama ƙofa suna kuskus kan batun da ya shafi kasafin kuɗin ita hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa, wanda ta ce za ta kashe akalla naira miliyan 189 a zaɓukan shekara ta 2019. To ko yaya wannan abubuwan za su ƙare, musamman da ita majalisar tare da majalisar wakilai za su amince da irin waɗannan kuɗaɗen koko a'a? Abinda 'yan Najeriya za su jira su gani kenan. Wanda yake so jam'iyyar PDP zai shi takara a matsayin ɗan takarar shugabancin ƙasar na ƙashin inuwar jam'iyyar, kuma tsohon gwamnan jihar Kaduna Sanata Ahmad Muhammad Karfi, ya ce ba lalle ba ne sai yana da kuɗi zai iya kada Atiku da sauran 'yan takara. Ya ce ai ya san cewa dukkanin 'yan takara ba su kai shi abin da ake buƙata, musamman dai kan shi a nagarta da kuma dukkanin abin da ake buƙata. Shi yasa ma 'yan Najeriya suka buƙaci lalle ya fito takara domin a bashi tikitin kuma ya tsaya takarar kuma ya kada sauran 'yan takarar baki ɗaya. To koya 'yan Najeriya ke kallon irin waɗannan bayanai na Sanata Ahmad Muhammad Karfi? Lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da shi. A yanzu haka dai 'yan Najeriya na tsumaye kan abubuwan da za su faru, musamman da yadda za a tsaya takara, ganin yadda za a fidda gwani a zaɓukan da ke tafe nan ba da jimawa ba. Duk da yake jam'iyyu sun riga sun yi bakam, musamman ranakun da za su tsaya a wannan lokaci ɗin baki ɗaya. To koyaushe ne ake sa ran za su sanya waɗannan ranakun da kuma fitar da su baki ɗaya da 'yan Najeriya za su kalla? Shine abin da 'yan Najeriya za su jira su gani. Ɗahiru Ahmad ne ke maka sallama a cikin shiri na 150 na shekara ta 2018. Kafin jin dukkanin waɗannan bayanai, sai Aliyu Gora Tuya karanto mana labaran siyasar duniya.
Shugaban kasa Muhammadu Buhari ya ce ba zai ce uffan akan kalaman da aka ambato shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi akan sa ba. Jaridar Financial Times ta Birtaniya dai ta wallafa labarin da ke cewa shugaba Donald Trump ya bayyana shugaba Muhammadu Buhari a matsayin mutum maras kuzari. Ta ce shugaban na Amurka ya shaida wa wasu majiyoyin ta cewa har abada baya son ya sake ganawa da shugaba Muhammadu Buhari saboda baya da kuzari. Sai dai mai taimakawa shugaban kasa ta fuskar yaɗa labarai Femi Adesina ya shaida wa manema labarai cewa ba za su ce uffan akan batun ba saboda baya tushe balle makama. A cewarsa, hatta 'yan jarida sun san cewa duk jaridar da ta ambato majiya maras tushe ba da gaske take yi ba, don haka ba zai ce komai akan wannan lamari ba. Sai dai masu sharhi na ganin shugaba Muhammadu Buhari da makarrabansa suna da wasu dalilai na daban da suka sanya su yin gum da bakunan su. A karo na farko, Firayim Ministan ƙasar Birtaniya Theresa May za ta ziyarci nahiyar Afirka tun da ta fara shugabantar ƙasar a shekara ta 2016. Mrs. Theresa za ta fara ziyartar Afirka ta Kudu ne a ranar Talata kafin ta iso Najeriya da Kenya a cikin shirinta na bunƙasa ciniki da nahiyar bayan Birtaniya ta fice daga Tarayyar Turai. Ta ce wannan tafiyar za ta kasance wata babbar dama a lokacin mai cike da tarihi ga ƙasar Burtaniya. Theresa ce tana son bunƙasa da ƙarfafa dangantakar Burtaniya da wasu sassa na duniya gabanin ficewar ƙasar daga Tarayyar Turai. Ana kuma sa ran za ta tattauna akan batun tsaro bayan ta iso Najeriya, musamman rikicin Boko Haram da rawar da sojojin Burtaniya da ke girke a Kenya ke takawa wajen yaƙi da mayaƙan Al-Shabaab a Somalia. Tsohon gwamnan jihar Kaduna kuma tsohon shugaban jam'iyyar PDP Sanata Ahmad Makarfi ya ce yana da ƙwarin gwiwar cewa zai yi nasarar samun amincewar jam'iyyar PDP wajen zama ɗan takararta a zaɓen shekara ta 2019. Makarfi ya bayyana ƙwarin gwiwar sa ne yayin wata zantawa da ya da manema labarai a Legas. Sanata Makarfi ya ce mallakar dukiya ko kuɗi ba zai yi tasiri wajen tantance wanda zai tsaya wa jam'iyyar PDP takara a zaɓen shekara ta 2019 ba kamar yadda 'yan Najeriya da dama ke zato. Ya ce akwai jerin 'yan takarar shugabancin Najeriya kuma tsofaffin shugabannin da suka yi nasarar cimma aniyar su ba tare da tasirin kuɗi ba, waɗanda suka hada da shugaban da ke kan mulki yanzu shugaba Muhammadu Buhari da Olusegun Obasanjo da kuma marigayi Umar Musa Yar'adua. Haɗakar ƙungiyoyin da ke fafutukar kwato 'yancin yankin Niger Delta sun ce yunkurin tsige Sanata Bukola Saraki daga mukaminsa ta kowane hali ba zai haifar da ɗa mai ido ba, domin za su kalubalanci lamarin. A cikin wata sanarwa da shugaban ƙungiyar haɗakar ƙungiyoyin John Dukko ya fitar, ya ce sun yi Allah wadai da rufe asusun bankin jihar Akwa Ibom da hukumar EFCC ta yi, domin aikata hakan wani zalunci ne da nufin nakasa harkokin gwamnatin jihar. Yan fafutukar sun kuma ƙara da cewa sun yi Allah wadai da irin kalmomin ƙiyayya da ƙungiyar Fulani ta Miyetti Allah ta yi akan shugaban majalisar dattawa Sanata Bukola Saraki. A ƙarshe sun yi gargaɗin cewa duk wani yunkurin tsige Bukola Saraki daga mukaminsa ba zai haifar da ɗa mai ido ba, domin haɗakar ƙungiyoyin Niger Delta za su haɗu waje guda domin ɗaukar mataki a kai. Jami'an hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC sun kama wani babban manajan daraktan bankin Zenith Bank Peter Amangbo, bankin da ya fi kowane bankin kasuwanci ƙarfin arziki a duniya. An dai kama Peter ne a ranar Lahadin da ta gabata bayan fara binciken wata harƙallar shige da ficen kuɗaɗe na jihar Rivers. EFCC dai tana zargin akalla an karkatar da naira biliyan 117, amma bankin ya kasa yin bayanin kuɗaɗen kamar yadda doka ta tanada. Wata majiya daga hukumar EFCC ta ce an kama Amangbo ne domin ya yi bayanin dalilin da yasa bankin Zenith Ya kasa ɗaukar bayanan cire maƙudan kuɗaɗen da aka riƙa jida a cikin shekaru 3. Tun da farko dai an gayyaci Amamba zuwa hukumar EFCC domin a yi masa tambayoyi, amma sai aka ba da belinsa na kai tsaye, aka ce ya koma ranar 24 ga watan Agusta domin a ci gaba da yi masa tambayoyi. Sai dai majiyar ta ce yayin da ya kai kansa ofishin hukumar EFCC a ranar Juma'ar da ta gabata, sai aka tsare shi aka hana shi komawa gida.
Sanar da sauka ɗan mutanen Gora. Mai saurari, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da kai. Kiki kaka tsakanin ɓangaren majalisar dattawa da kuma majalisar wakilai, musamman dai da ita hukumar zaɓe mai zaman kanta, za a iya cewa ya zo ƙarshe. Tuni dai fadar shugaban ƙasa ta aikewa majalisar dattawa da majalisar wakilai domin su amince kan kasafin kuɗin da ake buƙata, musamman da ita hukumar zaɓe mai zaman kanta ƙasar za ta kashe domin a zaɓukan shekara ta 2019 su tafi yadda ya kamata. Idan za a iya tunawa, a kwanakin baya an kai ruwa rana tsakanin ɓangaren shugaban ƙasa da kuma ɓangaren majalisar dattawa da majalisar wakilan na ganin cewa ba amince da wannan kasafin ba. Duk da yake ita majalisar dattawa ta ba da uzurin cewa tuni suka riga suka tafi hutu, amma akwai buƙatar cewa a yanke wannan hutu ɗin domin su dawo tattauna kan irin abubuwan da ke faruwa. To sai dai a wancan ɓangare an ga cewa ɓangaren shugaban ƙasa, kamar da ita ma daga baya ta dawo ta kare kanta cewa ba lallai ba da sanin su ba ne aka tura waɗancan jami'an DSS domin san hankali a can majalisar dattawa da kuma majalisar wakilai. Fadar shugaban ƙasan ta ce wannan ya saɓa wa ka'ida, an kuma cewa demokuraɗiyya mutunci a irin wancan lokaci. To a yanzu haka dai an ga su 'yan majalisar dattawan da kuma 'yan majalisar wakilai sun garkama ƙofa tare da ita hukumar zaɓe mai zaman kanta ƙasa a ranar Litinin ɗin nan domin tattaunawa da ita hukumar zaɓe mai zaman kanta ƙasa da irin abubuwan da za ta gabatar gaban su domin a baje a faifai domin 'yan Najeriya su fahimci yadda aka dosa, musamman dai kan waɗannan maƙudan kuɗaɗen da aka ce ita hukumar zaɓen za ta kashe sama da naira miliyan 189,000 a zaɓukan shekara ta 2019. Su 'yan waɗannan suna buƙatar tabbatar da cewa ne an kai ga abin da ake buƙata, kuma ta gabatar da irin kasafin da za ta yi a kowace jiha da kuma irin zaɓukan da za a yi, yadda waɗannan kuɗaɗe za su shige baki ɗaya. A lokacin haɗa wannan shiri suna nan suna tattaunawa kuma gar ƙofa garkami an ci dukkanin an ga jami'a ita hukumar zaɓe mai zaman kanta ƙasa da ɓangarorin majalisar tare kuma majalisar wakilai domin a tantance sannan a bambance tsakanin ayar tsakuwa don a gane cewa waɗannan kuɗaɗe ko za a kashe su ko a'a. Yanzu da abin da 'yan Najeriya za su jira su gani, amincewar da waɗannan kwamitocin guda biyu na majalisar dattawa da kuma majalisar wakilai za su yi domin ganin cewa amince da kasafin wannan kuɗi wanda tuni shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya aiki da su. Baya ga su akwai ƙaramin kasafin kuɗi wanda ake kira a turanci supplementary budget na su waɗannan da ake kira musamman dai ɓangaren rundunar 'yan sanda da ɓangaren rundunar sojojin ƙasar nan da kuma wasu ɓangarori na tsaro da su ma za a ba su waɗannan kuɗaɗe domin su yi aiki yadda ya kamata. To ko yaushe ne wannan jan kafa zai zo ƙarshe? Abinda 'yan Najeriya za su jira su gani kenan. Tsohon gwamnan jihar Kaduna, Sanata Ahmad Muhammad Makarfi, kuma wanda yake so jam'iyyar PDP ta tsaye da shi takara a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarshen inuwar jam'iyyar, ya ce ba lallai ba ne sai yana da kuɗi zai iya kada Atiku da sauran 'yan takara, musamman a zaɓukan fidda gwani da za a yi. Ya ce tuni 'yan Najeriya suka riga suka nuna aniyarsu akan shi Sanata Ahmad Muhammad Makarfin, kamar da yake faɗa da bakinsa cewa lallai ne waɗanda suka zama shugabannin ƙasa a wancan lokaci ai ba su tara abin duniya ba kafin su zama shugaban ƙasa. A don haka yana sa ran cewa zai iya zama shugaban ƙasa a zaɓen shekara ta 2019, domin yana da abubuwan da ake ganin cewa ɗauke da su fiye da sauran 'yan takarar jam'iyyar PDP za ta iya tsaidawa. To koya 'yan Najeriya ke kallon irin waɗannan batutuwa na Sanata Ahmad Muhammad Makarfi? Abinda 'yan Najeriya za su jira su gani kenan nan ba da jimawa ba. 'Yan Najeriya na ci gaba da zuba idanu tare da sauraro tare da tsumaye da kuma jan kafa kan yadda za a gabatar da musamman dai zaɓukan fidda gwani na jam'iyyu daban-daban. Duk da yake tuni waɗansu jam'iyyu Najeriya suka riga suka narke zuwa jam'iyyar PDP da kuma jam'iyyar APC wanda za su marawa baya, ma'ana za su yi ƙawance a zaɓukan shekara ta 2019. Duk da yake 'yan Najeriya har yanzu suna nan suna jiran su ga wanda za waɗannan jam'iyyu, musamman dai jam'iyyar APC da kuma jam'iyyar PDP, wanda za su tsayar takara, wanda ake ganin cewa ne za a fafata a zaɓukan da za a yi na shekara ta 2019, musamman a cikin watan Fabrairu na shekara ta 2019 mai zuwa idan Allah ya kai mu. To ko yaushe ne waɗannan jam'iyyun za su sa ranakun da za su fidda gwani? Abinda 'yan Najeriya za su jira su gani kenan. Wani tsohon ɗan takarar gwamna a jam'iyyar PDP a jihar Adamawa, wanda a yanzu haka har yanzu yana rera cewa lallai ne zai tsaya takarar gwamna cikin jam'iyyar PDP, Dr. Umar Ardo, ya ce har yanzu akwai sauran rina a kaba, musamman dai kan tafiyar da ake a halin yanzu. Ya ce musamman dai ba zai ci uffan ba Kan yadda ake ƙoƙarin cewa an yi goriyo na fitar da 'yan takara, domin abubuwan suna nan suna fitowa daban-daban, kuma 'yan takarar suna nan da yawa, sai dai akwai abin da ya sani.
Wanda ya ci zaɓe shi ne za a haɗu a mara ba, shi za a haɗu a yi mai murna. Ai zaɓe za a yi, ba wai za a zauna wuri ɗaya an haɗu an ba mutum ɗaya ba. In an yi zaɓe an ƙare, wa'inda suka faɗi za su kai su ba jam'iyyar PDP goyon baya. Ban ga alama mutum ɗaya zai bar jam'iyyar PDP ya ce ya koma ko ya ɗauki wata jam'iyya ko kuma ya bi jam'iyya mai ci a yanzu, gwamnati mai ci a yanzu ya yaƙi PDP ba. A cikin wa'innan aspirants nan guda 10 nake ci ba ko ɗaya wanda zai haka. Don haka a in an jam'iyya ta shimfiɗa musu level playing ground, ba da kulle a nan ba, an yi ko jama'a sun gani, ai magana ya gare. Na yi shawara ma, ban sani ba, na san dai ba ɗauka ba saboda maybe shawaran ta zo ƙarshe, abin ta zo late time da NEC na PDP sun riga sun yi approving a electoral guidelines. Da mun yi option A4. Option A4 ba da wani wuya, ka soma daga ward naka, ka zo local government, in ka ci ka zo state, in ka ci ka zo zone, in ka ci ka zo national. So kaga a ƙarshe za mu sami dan aspirant guda uku kadai za su zo national. Kuma wayanda suka faffadi za mu ga me reaction nasu, kuma jam'iyya za ta same su, za a haɗu a haɗa kai a zuwa cire gwamnatin nan. Don cire gwamnatin nan a jam'iyyar PDP da kuma a ƙasar Najeriya ya zama jazama. In ba haka ba, ƙasar nan ya ta zube gaba ɗaya.
To, dakta, ka yi takara a baya, ko shin zaɓen 2019 nan kana da muradin ƙara tsayawa takara kuma?
Eh, gwamna Adamawa ba, har na riga na daga tuta, a insha Allah zan yi, kuma bi iznillahi ta'ala zan ci.
Me ke baka ƙarfin gwiwan cewa al'umma da kake so zaka shugabanta za su mara ma baya?
Ai sun gani, ai ba yau na soma ba, tun da na shiga jam'iyyar nan na PDP a cikin ta nake. An yi saɓani da su, ban fita ba. A cikin ta na ta je faɗi zaɓe, don haka kuma ban fita ba. Akwai wanda ai a ciki a cikin Adama da kuma ƙasa gaba ɗaya, daga ran da aka ce shugaban ƙasa ya ci, sun bar jam'iyyar su sun koma wani jam'iyya. Kuma ina cikin waɗanda suke kusa da shugaban ƙasa shi President Buhari a cikin tafiyar siyasar shi. Ko da ina tafiyar PDP, amma a cikin tafiyar siyasar shi ya san ina kurkusa.
'Yan takarar shugaban ƙasa da ke jam'iyyar ku ta PDP, wasu suna ganin cewa akwai wayanda al'umma kamar za su fi marawa baya sakamakon suna da kuɗi, misali irin su Turakin Adamawa. Ba a ganin cewa za su iya cewa kamar shi ya kamata a marawa baya?
Harka ta ba harkan kuɗi ba ce, ba harkan hankali da harkan jama'a. Dukkan su wa'inda suka tsaye suka nuna za su tsaya shugaban ƙasa PDP, dukkan su za su su kada Buhari a zaɓe. Dukkan su, ba wanda ba iya kada Buhari a zaɓe. Saboda haka a bar a yi hanya kawai, level playing ground, kowa ya tashi. In duk kowa tashi kuma duka an tsaya wuri ɗaya, to a gwamnati ta dare, sai dai wata gwamnati daban. Ana ce guguwa guguwan Buhari a jama'a, ai shi ne ya faɗa jiki magayi, ai jiki magayi ne.
Amma dakta, wasu suna ganin cewa fa har yanzu cikin 'yan takarkarin na jam'iyyar ku babu wanda zai iya gwada kwanjinsa da na shugaban kasa Muhammadu Buhari.
Wannan baban gida, ai na riga na ansar mata kunshin nan kamu. Na ce ma cikin waɗannan da suka tsaya nan, kowanne ya iya kada Buhari ya zaɓe, kowanne su ya iya kada Buhari ya zaɓe. Sai dai bai san yadda zai kada Buhari ba, kuma an sani.
Dr. Umar Ardo kenan, ɗan takarar gwamna na jam'iyyar PDP a jihar Adamawa, kamar da yake so a wannan lokaci jam'iyyar ta sake bashi dama domin ya tsaya takarar gwamna a jihar. Ko hakan zai yiwu ko ba zai yiwu ba, lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da shi. Dr. Yunusa Tanko, shugaban jam'iyyar NCP wanda suka yi ƙawance da jam'iyyar PDP, ya yi ƙarin haske kan batun shirye-shirye da ake a halin yanzu na tunkarar zaɓukan fidda gwani na jam'iyyu daban-daban. Wanda ya ce a matsayinsa na wanda ya taɓa riƙe shugaban jam'iyyu na haɗaka na Najeriya baki ɗaya, ya san cewa akwai sauran tafiya da kuma irin shirye-shiryen da ake ganin cewa za a yi da kuma irin tunkarar zaɓen da za a yi, wanda ya ce za a yi zaɓe ne na gani na faɗa a shekara ta 2019, domin yana kallon cewa tuni jam'iyyun suna nan suna darje waɗanda za su tsayar takara domin kar su ji kunya a kowane ɓangare.
Haka siyasa ta gada, dole ne za ka samu korafi a wani jam'iyyoyi, wannan haka ne inda siyasa ta gada kenan. Amma fidda gwanaye dole ne a yi shi a farkin gaban siyasa, a kuma kowane jam'iyya ya kamata fitar da wanda take ganin ya zai kai mata labari. Saboda haka ya kamata a ce kowane jam'iyya ta yi tsakatsantsan, ta kuma bi kan doka da oda, ta fitar gwanaye wanda za su mata aiki.
Kuma insha Allah su kai labari. Amma akwai kashi, ma'ana shine na san idan jam'iyya ta ce dole ga wayansu tsiratsirai a cikin jam'iyya suke sun kaka gida sun ce ga wanda suke so, ba za su bari hanyar demokradiyya ta bi yadda ya kamata ba, to za a samu matsala. Misali, shekaran 2015 da wuce, kasan an yi hakan na a jam'iyyar PDP da ce su ba su yadda ba kurin wayansu sun ce cewa tsohon shugaban kasa shi za su tsaya da shi, Jonathan kenan. Amma idan gaskiya fom din na da suka ma buga guda ɗaya suka buga saboda kan ba su tsare wani ɗan takara. To ina ganin haka ma zai a wayan jam'iyyoyin da suke ganin kamar su ne suke gwamnati. To muddin suke haka nan kuwa za a samu matsala a cikin jam'iyyar nasu, kuma har gidan ma ta tabarbare, kuma wani labarin kuma zai samu har kuma wayansu da muke dawo irin kamar ire-iren mu da muke ƙoƙarin mu tabbatar cewa mun kare gwamnati, mu ma mun samu mun shiga. To irin wayannan abubuwa za su iya faruwa a jam'iyyoyi da yawa, amma tabbas ne wannan shine tafarkin siyasa da ya kamata kowane jam'iyya ko ɗan takara da ke ganin cewa zai taimaka mata har samu ta kai labari.
Misali, kamar wasu jam'iyyu ne kuke ganin cewa suke ƙoƙarin kwatanta abin da kuke cewa jam'iyyar PDP ta yi a zaɓen 2015?
A misali yanzu an ai ka san yanzu wanda suke shugabancin Najeriya yanzu na APC, ko ba haka ba? Kuma in ka lura, idan ma ka gani posta nawa ke gani na neman shugaban kasa, mutum ɗaya ne kurum kuma shine shugaban kasa, babu wani ɗan takara da ya fito da yake neman wannan kujerar.
Saboda haka kenan kuna ganin cewa turbar da jam'iyyar PDP ta hau a zaɓen 2015 ita ce jam'iyyar APC ke ƙoƙarin hawa kenan a daidai wannan lokacin?
Kwarai da gaske, ta gashi a fili kowa na gani ai babu wani takara da zai tsaya tare da shi ai. Ka gani ko wannan ba demokradiyya ba ne. Ya kamata a ce akwai wanda za su tsaya tare da shi, ko ma idan an son shi shugaban kasan ya tsaya, ya kamata a fito da wa'insu su masu fito su buga, sannan sai a ɗauki wani. Amma aka ce za a bar shi haka nan, to abin da ya faru da lokacin wancan ne, to Allah bai kiyaye.
Wasu za su iya cewa lissafin ku ne na 'yan siyasa, mai yasa ba za ku bari ba a har lokacin zaɓen fidda gwanayen ya kai jam'iyyar APC, in har wasu ba su tsaya takarar shugabancin ƙasar nan a cikin jam'iyyar APC ba, kana ku fara irin wayannan maganganun ba?
A'a, to ai an ce idan jimman za ta yi kyau daga Laraba ake ganin ta. A yanzu da muke ina yanzu nan, kaga wani ne da ya fito ko kaga wani da ya fito? Abin da ma yake faruwa shine wanda za su ma tsaya takarar ma sun barin jam'iyyar suke yi, saboda sun san cewa ba za ma bar su ma tsaya takarar ba. Misali yanzu Kwankwaso ya bar jam'iyyar, misali Atiku ya bar jam'iyyar, da yawan sun bar jam'iyyar saboda suna ganin kamar cewa za a danne musu hakkin su na tsayawa zaɓe. To haka wannan ne yake kawo matsala a cikin jam'iyyoyi. Kowane jam'iyya idan ka ce za ka danne wa ɗan takara hakkinsa.
To ya kake kallon yanda jam'iyyun hamayya hadda na kuma kuna ikirarin cewa za ku anshe mulki a hannun jam'iyyar APC a zaɓen 2019? Shin kuna ganin wallansu ne hadda kuke ma irin wannan tunanin?
A ƙwarai da gaske, domin mene? Ka san siyasa ita dole ne ka kwankwasa, in ba kwankwasa ba za a san ma kana gurin ba. To kaga dole ne da muka mun lura mu jam'iyyoyi kusan 39 muka lura cewa gaskiya ne za a yi tafiyar nan a inda za mu kai nasara, dole ne mu kawo wa kanmu mu zauna mu yarjejeniya inda za mu taimaka kanmu domin ma mu je mu samu mu ci zaɓe, kuma mu yi daidai ƙoƙarin abin da za mu iya yi.
Ire-iren jam'iyyu da kuke ƙoƙarin haɗewa gu ɗaya domin ku ga cewa kun kada jam'iyyar APC saboda buƙatar kai ba za ku yi nasara ba. Me za ka ce akan masu irin wannan tunanin?
Tunanin su gaskiya ba daidai ba ne. A misali yanzu nan, su wanda suke kan mulki yanzu nan, su kansu ba saboda kansu suka yi wa kafin su hau kan mulkin, ai da suke haɗaka da jam'iyyu guda biyar kafin samun mulki, ko ba haka ba ne? Mun san da wannan, kuma kowa ya sani sai da suka haɗa kansu sannan su samu mulkin. Maganar cewar wani kila ko za mu haɗin kai ba a bari mana a kai lokacin.
Dr. Yunusa Tanko kenan, shugaban jam'iyyar NCP na ƙasa baki ɗaya, ke tuba lokacin bakinsa kan siyasar Najeriya da kuma irin abubuwan da ke tafiya a halin yanzu. Malam Ali Ibrahim Dogare Ningi mai fashin baki ne kan al'amuran da kaje ka dawo daga jihar Bauchi. Ya yi tsokaci kan waɗansu batutuwa da suka shafi siyasa a halin yanzu, wanda ya ce yana kallon cewa haske ne ke tafiya, musamman dai a cikin jam'iyyar APC, wanda ya ce ya hango cewa abubuwa da dama za su faru, amma dai ga abin da yake cewa.
Zaben fidda gwani a APC dama kowace jam'iyya ya zama ka'ida ne ta fitar da 'yan takara, ta fitar da tsarin kuma da ya kamata ta fitar da 'yan takara daga cikinta. Kuma in jam'iyya ta ƙwarai ce, za ta so ta yi amfani da tsari na ƙwarai wadda zai fitar mata da 'ya'yan ƙwarai domin ta samu karbuwa a wajen jama'a, kuma ta samu mutane masu aƙida da za su tsaya su yi wa al'umma aiki a ƙasa, ba lalatattu ba. Wadda a wannan karnin karon ya kamata a ce APC.
Ta ɗauki waɗannan matakan ta daɗa inganta tsarin fitar da 'yan takarkarinta domin a sami ingantattun mutane, ba wai waɗanda suke kai kuma sun cutar da jama'a, ba su yi wa jama'a komai ba, kuma a ce su ne za su koma. Domin jam'iyyar da ya kaba da yawa al'umma adalci ba, kuma zai iya jawo mata faɗuwa, mummunar faɗuwa kuwa.
Akwai magana da ke yawo bakunan 'yan siyasa, ba ma kamar su 'ya'yan jam'iyyar ku ta APC, cewa shi Adams Oshiomhole yana magana akan cewa babu zancen delegate, yanzu haka za a yi zaɓen kato bayan kato ne, hajiya bayan hajiya. Ko shin kun yi na'am da wannan tsari da shi Adams Oshiomhole ya kawo?
Eh to, tsari ne wadda shi su suke tunanin su yi shi a baban gida. Ni a guri na, tsarin kato bayan kato illarsa ta fi tsarin da muke kai a yanzu wadda APC ta yi amfani da shi. Kuma idan har APC ta yadda ta yi magana tsarin zaɓen kato bayan kato, to sai an dawo ana ce gara jiya ma da yau. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Domin illar da take cikin kato bayan kato ba karama ba ce. Su kuma waɗanda suke kan mulkin baran ma gwamnoni za su yi amfani da wannan damar su yi abin da ake kira tuwo na maina.
Ta wani fuska?
Baban gidan, misali da zan bayar shine zaɓen shugabanni da aka yi na jam'iyya. Ai kaga ba zaɓen aka je aka yi ba, nan naɗawa aka yi, wadda kuma siga ce ta yadda za a yi zaɓen ta kato bayan kato, a je mazaɓu zaɓi shugabanni, su kuma su zo su zaɓi shugabanni na local government, haka abin zai ta tafiya. Amma daga ƙarshe an yi shi, kaga ba a yi ba. To kaga ɗaya daga cikin illolin kato bayan kato kenan, wadda idan APC ta ce za ta yi, to hakika an zaɓo mata rubabbun 'yan takara an kare, domin waɗanda ke kai yanzu baban gida wadda aka yi zaɓe da ya gabata, to shine tsarin ke buƙatar a inganta shi.
Alhaji Aliyu, wasu suna ganin cewa wayannan delegate ɗin da su ake amfani gurin zaɓo shugabannin da ba su halatta su wakilci al'umma a kowane irin madafun iko ba. Ba wa ganin cewa wasu za su iya cewa ai tsari ne mai kyau shi Adams Oshiomhole ke ƙoƙarin kawa?
Wallahi baban gidan, matsalar delegate da ake magana, duk in aka tsallake wannan tsarin, ba tsarin da jam'iyya ta APC za ta fitar wadda ita wannan tsarin da ake kai inganci. Maganar delegate wai ko an yi amfani da su an siye su da kuɗi da sauransu, mu ɗauka cewar karo ne na farko, wadda duk karo na farko sai an samu wannan, wadda su kansu delegate ɗin a yanzu sun koyi darasi. In ma sayan su ake yi, sai dai yanzu a ba su kuɗin su ci su ki zaɓa, ko kuma a'a, in an musu alkawari sun san alkawarin banza ake musu, ba cika musu za a yi.
Har zuwa yanzu jam'iyyar APC ba demokradiyya kuke yi ba. Dalili, wai akwai yiwuwan fom ɗin ɗan takarar shugaban ƙasa guda ɗaya kawai jam'iyyar ku za ta buga, sai sa ma har zuwa yanzu in ban da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a matsayinsa na ɗan takara a jam'iyyar ku ta APC a zaɓen 2019, babu wani ɗan takara kuma. Ko me zaka ce akan masu irin wannan maganganu?
To wannan magana ce irin ta PDP suke ce ba demokradiyya ake ba. Batun cewar an ce an baiwa shugaban kasa Muhammadu Buhari shi kaɗai tiket, a ciki waye ya fito aka ce an hana shi a APC din? Duk waɗanda ka suke zazzagawa da waɗanda suka batta, waɗanda suke ciki suke kuni-kuni sun rasa yasa, ba wani abu ba ce illar sata da take damun su.
Malam Ali Ibrahim Dogare Ningi ke wani fashin baki kan al'amuran da kaje ka dawo daga jihar Bauchi. Shi ma ke tauna zakwa domin a ji tsoro musamman kan zaɓukan da ke tafi na shekara ta 2019, wanda ya ce akwai sauran kallo. Sai wasiƙun masu kallo tare da saurare. Baban Gida Bangis, gare ka.
Yayin gudanar zaɓen shekara ta 2019, hukumar gudanar da zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta wato INEC za ta ciyar da 'yan sanda da za ta yi amfani da su wajen zaɓe da kuɗi da suka kai naira biliyan 6. Wannan na kunshe ne cikin kasafin kuɗi da hukumar zaɓe ta miƙa wa majalisar wakilai a ganawarsu. Mu ma muka ce za mu ji ra'ayikan 'yan Najeriya, ko menene nasu ra'ayin kan irin waɗannan maƙudan kuɗaɗe da ita hukumar zaɓe ta ce za a yi amfani da su gurin baiwa jami'an tsaro da za su ba da kariya a ranar zaɓe. Alhaji Kabiru Highlanders cewa ya gaskiya ni a gani na kuɗin sun yawa, duba da 'yan sandan ƙasar nan ba su da yawa, kuma muna kira ga hukumar 'yan sanda don Allah su yi ƙoƙari su ga sun kyautata ayyukansu a cikin jama'a, domin magana ta gaskiya mutane suna yawan korafi akan yadda suke gabatar da waɗansu ayyukansu. Ɗan sanda abokin kowa, a ra'ayin Alhaji Kabiru Highlanders. Shi kuma Ibrahim Idris Jos Rifle cewa ina kira ga 'yan majalisun ƙasata don Allah su yi aiki da ya kamata, kar su sanya siyasa a ciki, su tabbatar da sun ciyar da 'yan sanda da su, su tabbatar.
Kasafin kuɗin da hukumar zaɓe take buƙata domin a yi zaɓen 2019 sun tafi daidai. Garba na Hali Kamba Kebbi cewa hakika wannan mataki na ware wannan kuɗaɗe ga 'yan sandan Najeriya, wannan yayi daidai saboda su ne suke bayar da tsaro ga malaman zaɓe. Da fatan hukumar 'yan sandan Najeriya za su yi aiki na gaskiya da inganta tsaro a lokacin gudanar zaɓen 2019. Kuma muna yi wa shugaba Buhari da gwamnatin Atiku Bagudu fatan sake samun nasara a lashe zaɓen 2019, a ra'ayin Garba na Hali Kamba. Awal Fisman Adam cewa ai ana biyan su albashi saboda dan za su ma ƙasa aiki, kuma sai yasa ake ciyar da su da irin waɗannan kuɗaɗe mai yawa. Kuɗin ya kai a wani aiki da za a ringa ganin sa a shekaru da dama, a ra'ayin Awal Fisman Adam. Shi kuma Lawan Shehu cewa wannan shiri yayi, muna kira ga 'yan majalisa, wannan ba abin tada jijiyan wuya bane, kawai su sanya idanuwa a cikin, idan akwai kurakurai ko cushe sai a cire. Fatan alheri gare mu baki ɗaya, a ra'ayin Lawan Shehu. Shi ko Ahmad Muhammad Jibrin cewa no need, su ba 'yan ƙasa ba ne? Abin dubawa a nan, ba a ba su albashi ne? A nawa ra'ayin a dai musu ihsani kawai, amma wannan kuɗi ya yi yawa, ra'ayin Ahmad Muhammad Jibrin kenan. Masu kallon mu da sauraron mu, ku ci gaba da aiko da sakonninku a wannan shafi namu na Facebook, Turbar Demokaradiyya Liberty TV. Yayin aiko da sako, a faɗi suna da cikakken adireshi, a aiko da takaitattun saƙonni wanda za mu karanta ba mu masu karanta mu ba, a kuma kauce wa baran zance. Muna marhaba da irin sakonnin da kuke aikowa domin gaya wa duniya irin korafe-korafen ku dangane da salon mulkin waɗanda suke jagorantar ku a madafin iko, domin masu iya magana kan ce korafi ai ba neman magana bane wai dan an ce da mai ciki ta haihu.
Wasiƙun masu kallo tare da saurare kenan baban gida Bangis aga ya gama karantowa. Sai wasiƙar Malam Tinau. Ashir Sani Bazanga, jamuje.
Mallam Tunau ya ce maciji baya ramin kansa. I wannan bakin sago gashi dai gajere, shi ba za a kira shi wai gajera ba, kuma gashi kai guda ɗaya, bare a kira shi ɗan bida, amma ya fi kumurci sara. To kaga tun da ka ƙiyarda kai ramin kanka, ka tsaya gidan wani bayan baka ƙaunan kowa, shi kanshi da kake faɗin wai kana can cikin gidansa, ai tuntuni an riga an yi ɗaram. Don haka ba wani maganan kuma sabon kwandi. A yaushe aka yi daren bare gari ya waye? Ko kana nihin idan maye ya yi mantuwa, uban ɗa zai iya mantuwa ne? To tir da hali irin na su'o'u, don ba ya ƙaunan kowa, bai son zaman lahiya, dan kana bai tunanin akwai wani gabansa, bare idan ya ji an faɗi yar gaskiya ko wani ya fito ya yarda da yar halin, ya koma ya yi tunanin baya. Shi bai san alherin baya ba, don haka baya tunanin kowa in banda wancan ɗan tsakar gida. Shi dai ya ga yayi bacal, kuma ya san ya rigaya ya ci taliyar shi ta ƙarshe, don haka bai damu ba ko tawarri ko ma tawarwaraye, duka wannan sai yan riga. Al'amarin wannan bakin sago, ko a ce kumurci, to ya kamata a yi hattara. Shi kan shi wannan mai babban zaure ya je ya yi zaman dubiya, ya kuma kalli baya, domin duniya dai susar jaki ne, wane kuma ya ƙita. To kaga kai da ake ganin ka riƙe gaskiya kuma ka san fa gaskiya, ana ta yaudaranka, ana ta ƙarya da ƙarairayi, an sayi duk wata kafa don a yaɗa gurguwar manufa kuma da sunanka, don an san cewar tuntuni ana cikin kwazari ne, ba a san ranar fita ba, tunda ƙarya ta riga ta yi gaba. Tunanin da ake kurin a yi amfani da wani ɗan suna don a cimma wata gurɓatacciyar manufa. To shine Malam Tanau ya ce al'amarin nan talaka dai ya fahimci gaskiya, kuma ya san duk inda ƙarya ta fito ba ta da wani abin dubiya. Karken shikar Malam Tanau kenan a wannan rana. Kuta lafiya.
Wasiƙar Malam Tinau kenan aka gama saurara daga bakin Ashiru Sani Bazanga. Masu kallon mu tare da sauraron mu, kuna iya kasancewa tare da mu a cikin wannan shi na Turbar Demokuraɗiyya ta hanyar turo sakonninku kan irin abubuwan da ke faruwa a jihohinku, ƙananan hukumominku, garuruwanku da ma ƙasashenku da kuke kallon wannan shiri kai tsaye. Za ku iya turo sakonnin naku ne amma a siyasance a shafinmu na Facebook, Turbar Demokuraɗiyya. Za kuma ku iya kallon shirye-shiryenmu da suka gabata a shafin YouTube, suna nan mun jibge gare ku. Da haka zan ja labulen wannan shiri a yau. A madadin wanda suka taimaka wannan shiri na Turbar Demokuraɗiyya ya zo ƙarshe, ni Dahiru Ahmad na jagoranci gabatar da shirin nake cewa sai Allah ya sake haɗa mu.